To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma ana iya bibiyar mu akan shafukanmu na yanar gizo kamar YouTube da kuma Facebook, duka dai akan wato Kaftan TV Hausa. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Tattaunawa shiri ne da kan gayyato fitattun mutane ko kuma ƙwararru a kan fannoni daban-daban, wanda suka hada da 'yan siyasa, ƙwararru akan harkokin tattalin arziki da kuma tsaro, har ma da sarakuna da wato matasa, domin yin duba tare da tattaunawa kan batutuwa daban-daban na cigaban ƙasarmu. To kamar kullum, a yau ma mun fito bakin wannan aiki kuma muna tare kai tsaye a yanzu haka tare da bakonmu na yau. To amma kafin in gabatar da bakon da kuma maudu'in ma da za mu tattauna, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma cikin shirin bayan gabatar da bakon kai tsaye. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na bayyana muku cewa za mu tattauna amma da kuma gabatar da bakon. To bari mu fara jin maudu'in da za mu yi magana da shi tun farko kafin kuma ku ga kowa ya yi bakon da muke tare da shi. Yau maudu'in namu shine akan wato kisan da aka yi wa wata matashiya a Ummi, wato a jihar Kano kwanakin baya, wanda ake zargin wani dan China da aikata wannan kisa, wanda a halin yanzu ma yana hannun hukuma. To za mu duba wannan kisa da wato sabubba da kuma matsaloli da ke tattare da wannan kisa. Sannan kuma idan lokaci ya ba mu da sauran batutuwa da za mu iya dubawa duk dai akan abin da ya shafi wato zamantakewa ɗin. Mun so mu kawo wannan shiri tuntuni amma Allah bai kaddara ba sai yau. To wanda muka gayyato domin tattaunawa akan wannan maudu'in shine wani masanin harkokin ilimi kuma wato da sanin harkokin zamantakewa na al'umma, wanda kuma ba bako ba ne a cikin gidan nan, wato Alhaji Aliyu Ibrahim, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu. Alhaji Aliyu, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da Alhaji Umar.
To madalla.
Allah ya aiki.
Barka a karo na biyu. Ina jin ka shigo ko sau ɗaya ko sau biyu da idan ba mance ba. To duk da cewa wannan shiri ya kamata ya zo tun kafin yanzu, to Allah bai kaddara ba sai yau. To duk da haka za mu ce dai ba mu makara ba.
Na'am.
A Alhaji Aliyu, farko yaya ma ka kalli wannan kisa, yadda labaran suka yi ta shawagi musamman a kafofin koma kafofin sadarwa na zamani da na
Gaskiya. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Yan uwa, assalamu alaikum. Na fuskanci wannan al'amari cikin baƙin ciki da kunci da juyayi ga kowane mutum da yake da ɗiya ko kanwa ko yar uwa, a ce irin abu ya faru gare shi, abu ne marar daɗi.
Gaskiya ne.
Marar daɗi. An yi rashi, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya fi mata kurakuranta.
Amin, amin.
Allah ya fi mata kurakuranta, mu kuma Allah ya musu a tafiya.
To amin, amin.
Amma abu ne marar daɗi a ce haka mutum fiddan kana cikin gidanku ya zo ya shiga ya ɗauki rayuwarka. Haka Allah ya kadarta mata, haka za ta tafi. Ba abin da za mu ce sai da Allah ya gafarta mata, amma abu ne mai zafi.
Na'am. To wannan mutum ɗan China yana hannun hukuma a halin yanzu, wanda amma fara shari'arsa.
Na'am.
To farko, kafin wannan kisa ya faru ana maganar cewa ai ya yi ta kashe mata kuɗaɗe har ma daga ƙarshe kuma ta auri wani ba shi ba, kamar wadda ake abin da ake cewa yaudara kenan.
Na'am.
Idan wannan labari ya tabbata, haka ya dace a yi ko ya kamata a ce tun farko?
To wato magana ta Allah, akwai kuskure ga iyaye.
Na wannan zamani. Idan har da gaske wani bawan Allah, wanda ina ganin akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan al'amarin. Abu biyu ne. Na farko dai akwai bidiyo da yake nuna wannan cewa ɗaya suna yawan tare ba tare da wani muharrami a tare da ita ba. Ko da shi. Wanda na gani bidiyo, ni na gani live, suna cikin mota suna ɗan raye su da waƙe su. So kuskuren shine idan har iyaye za su bari 'ya'yansu mata suna fita suna mu'amala da samari ba tare da kawo wani muharrami a tare da su ba, za su samu matsala. Ko da mai neman yarinya zai zo gida, ni a tsari na kuma da tsarin tarbiyyar da muka taso ta da, idan mutum zai zo gida to bai kamata a bai shiga cikin falo na iyaye ba ko falo na gidan bai zauna. Kamata a hiddo kujeru su koma gefe, da wanda ke falo da wanda ke haraba gida na ganin su da abin da suke yi. Kuma zuwa hira da rana ya fi a'ala ko da yamma wanda ba da daddare ba. Yawwa, me dalili? Idan har za a yi wannan da ranan to kowa yana ganin da suke yi, amma hira da dare ba shi ba ne ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shin ina ma ta san shi? Mahaifiyar ta ce sun haɗu a wani Shoprite. Shoprite da suka tafi, ita yarinyar da wa ta tafi, da maharamin da ta tafi ko da 'yan gidansu? Idan 'yan gidansu ne, sun ba shi izinin ya nemi wayar ta kenan. Ga yadda mahaifiyar ta faɗa cewa ta haɗu ne su ya anshi wayarta, ya aka ta ba shi waya, me yasa ta yarda da shi? A din cikin Najeriya ba ta da masoyi, me yasa take son farin fata? Na'am, ta ba shi ya ansa, ya kira ta, ya aka yi san gidansu? Da waya ya
ita ta gaya masa.
Wannan dai shine alamomin tambaya. Ita ce ta nuna mashi gidansu ko ta mai kwatance haka yake? Tabbas bayan za ya gane gidansu ba tare da an sanar da shi ba.
Amma to me illa in ta gan shi ya ce yana son ta, ta amsa tana?
Babu laifi to, amma abin da nake so in je wurin da ya nuna mata ga abin da ke so aure, akwai ginshiki da yawa da zai iya sawa a tantance su kafin a kawo na aure. Na farko dai ba al'adar su ɗaya ba, ba addinin su ɗaya ba, ba mu'amalar su ɗaya ba, Ƙasar su ɗaya ba.
ba ma ƙasar su ɗaya ba.
Wannan kenan. Ya kamata a ce iyaye sun tantance shin musulmi ne tukunna ma, shine farko, tunda ita yarinyar nan baiwa Allah musulma ce. Idan ko kirista ce, to shi Christian ne shi ko wani abu yake bauta daban? So wannan abin da ya kamata mu diba kenan. Musulma ce, shi ma Allah musulunta? Kamar yadda muka ji daga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, an ce ya musulunta na yawa, an ce wa ya musulunta.
Yawa, wayar da suka yi
To ya musulunta, shin yana yin addinin da ya kamata? Ya musulunta ne dan yana so ko dan ya aure ta? So wannan din shine abin diba. Da ya zo ma ya kamata manyan anguwarsu, ina mai anguwa yake, ina dattija? An ce yarinyar mahaifinta baya dare, amma tana da babban yaya kuma tana da iyaye wanda suke yan uwan babanta. Ya kamata tun farko, kamar yadda mahaifiyar ta ce, na'am, ta faɗa cewa iyayen ba su yadda ba da farko da zai auren ta, suka ce ba zai yi ba, akwai matsala, suka haƙura ta auri wani. To me yasa aka bar ta har take saurare shi, har suke fita, har yake akwai wasan cewa yana kashe mata kuɗi? Ba na nan wanda suka faɗa ba sana, amma an faɗa cewa ana kashe mata kuɗin. Ya ake suke fita har take an sa kuɗi ta ba ta aure shi ba? An ce ta yi aure lokacin da suke soyayyan nan, ta yi aure har ta fito. Fitowar da ta yi shine ji labari sai sake dawowa. Da sake dawowa musu sa ba ta amshe shi ba, kuma sa ba ta nuna mishi bai yiwa ba. To dawo da sake nake tunanin kila lokacin da ta tuntuɓi malamai akan shawara abin da za ta yi, kuma aka ba da shawara, ba aikata ba, aikata Allah alamu, kafin aikata ne hakan ta faru, Allah alamu. Shi yayanta an yi hira da shi, ya ce lokacin da yake zuwa an hana shi zuwa. Me yasa aka hana shi zuwa? Wannan duk alamun tambaya ne. So matsala ta iyaye shine ya shigo cikin wannan al'amari, aka bari har abin ya kai ya yi masu kanta a cikin zuciya da ita da shi, shi har abin ya shige shi wanda bai iya haƙuri, an zalunce shi. Domin hakan nan ba a zalunce shi, wallahi ba zai wannan abu ba. Ina son kina so na, ban kashe miki kuɗi ba, kin ce baki so na, magana ta Allah ba zai kai wannan stage ba.
To mu ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Na farko, idan an ce yaudara ta shigo ciki, watakila a tun karan farko aurenta zai yi, sai kuma aka samu akasi, ta nuna tana son sa kuma ta je ta auri wani daban. To nan me za a iya fitarwa a ciki kai tsaye? Za a iya cewa dan ai iyaye suka aurar da ita, kuma watakila ga dukkan alamu uwar ta san da zaman wannan mutum. Nan za a iya cewa laifinta ne?
Laifin uwa?
A'a, laifin yarinya ce.
To laifin yarinya ne, laifin iyayenta ne. Because je ka yana nuna ya santa, bai zai iya rabuwa da ita ba. Me ake nufi? Ya sun shaƙu da sanin iyaye ba sanin iyaye ba, sun shaƙu, suna waya, suna haɗuwa, a je a ɗan ci abinci, a sha ɗan abin da za a sha, ko Shoprite ɗin ko ma ina ne, ko wurin da za a ɗan zauna a sha lemu ai ba dole sai an je wani wuri ba. To sun shaƙu. Shin lokacin da ɗaya daga cikin masu ta wanda zai aure ta ya fito, shi ma wannan yana magana zai aure ta, Abin da sun san cewa wannan abu ya fi ƙarfin a ce wai kawai ta yi ta aure shi kenan. Mu ne za mu iya haƙura, a ta da ta cuce ni, wani zai zuwa kotu. Amma wannan fa su ba san soyayya su fara ba su bari.
To.
To ya kamata a kira manya, a kira shi. Suna tana da shugabanni a Kano. Wane yana son wanci, ya kashe mata kuɗi, amma ta ce ita ba ta san shi. A suna da har sarki gare su wanda yake a Kano. Yawa.
Eh, su 'yan China ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. A kira shi a zo da shi, to gashi ga ke faruwa.
Suna da shi.
Yarinyar nan ta so ta aure shi, amma iyaye ba su yadda ba saboda bambancin addini da kabilanci da al'ada da zamantakewa, ba zai yiwu ba. Saboda haka ku ba shi haƙuri, za mu aurar da mu. Da duk ba a kai haka ba. To ina ji suka yi gashin kansu kawai, bari mu aurar da ita, mu yi saurin aurar da ita, shikenan mun yi wancan kalar da shi.
An wuce An wuce matsala, ashe matsalar tana nan.
Ashe ba haka ba ne ba, Tana nan.
To amma yaya ake ganin irin wannan, kamar wasu sukan karɓan kuɗin shi kansa? Za a iya la'akari da cewa ita yarinyar mahaifinta ya mutu, mareniya ce.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To wannan ba za a iya zargin su kai tsaye da karɓan kuɗaɗensa ba, amma a sau da yawa wasu sukan ce idan wani manemin ya fito daban, tunda shi zai kasa wancan, watakila ya tarar da shi, to sai ka dawo da kuɗin da wancan ya buƙata. Za a iya yin haka na watakila da an
An da an yi hakan shine da shawarar da na ba da kenan. Da an kira ka na ce to a bashi kuɗin shi, wanda zai aure ta zai biya ya biya, in bai iya iyayen su biya, in bai iya to sai a gyara sai a aure ta.
A to ba lallai iyayen su iya ba kenan, tunda su kan ai mareniya ce.
To ai amma Akwai abin da zaka diba, Alhaji Umar, an ce tana karatu, ta kai har aji na biyu a makaranta ta gaba da secondary.
Haka, eh, sosai.
An ce ko Sokoto ne ko nan Kano ne, School of Health Technology ne, ba tabbas al'amarin abin ganya.
Amma dai tana makaranta,
Tana makaranta. Shin iyayen ne suke sponsor ko take sponsor kanta ko dan uwanta?
Ko shi dan China?
Ko shi dan China ne, Allahu alamu. Don wannan shine abin tambaya. Shi kan Allah ya gafarta mata, za ta iya yin wannan cewa ina karatu, kuɗin registration, kuɗin accommodation, kuɗin filin duka. Amma ba ni tana za a kai na, sai dai kawai an fita zan sai kaza, zan yi kaza, zan sai dogon riga, zan sai kaza, zan sai waya da sauran su ne dai abin da dai.
To amma Alhaji Aliyu, akwai wani kamar shi namiji dama ai shi ke da haƙƙin yayi kyauta ga mace. Akwai bambanci ne da mutum ya yi ta bawa mace kuɗi bata tambaye shi ba, da kuma in ta tambaye shi wannan daban, amma kawai ya yi raɗin kansa kawai shi duk abin da take buƙata ya ce a gaya masa.
Haka ne.
Wannan ma yana da haƙƙi ya nema daga
Wannan akwai, kaga bari to bari in ɗauke shi abu biyu in fasa shi abu biyu.
Eh, na'am.
Idan mace tana tambayar namiji kuɗi, gaskiya akwai shubuha a cikin al'amari, akwai matsala. Because idan har na zo da ne zan aure ki, na ji kina ta yawan tambaya na kuɗi, kina ta yawan tambaya na kuɗi, sai fa in aje soyayya auren, sai kuma in koma abin da ke so a yi.
Za ka iya fasa. Oho, to da yawa.
Yawancin mazan mu haka suke. So idan kuma kai ne karan kanka kake bata kyauta, to ita kuma a haƙƙin iyaye da suka tarbiyyar da ita, ya kamata duk abin da aka bata ta yi ta kai gida ta ce wani ya bani kyauta, ke ki tambaye shi a bayan na tambaye shi ba, kyauta ya bani, to kawo adana. Saboda irin gudun ƙwarai kuwa, ai ba a kashe ba.
Oh, a adana? To.
To ai zai taimaka, ko suna da kuɗi zai taimake su wannan kuɗin. Amma idan wani abu ya sayo bata wanda za ta yi amfani da shi, ko waya ko agogo ko takalmi, wannan dole ne a gani a gida.
Ya wuce, an yi amfani da shi ya wuce.
Eh, wannan dole ne a gani a gida, kuma shi ma an sa mashi ya gani ai. Yawa, wannan shine abin dibawa.
To amma shi wannan da kace dole sai an samu masu unguwanni, da me ya kawo masu unguwanni a ciki saboda
Yawa, ai idan Al'adar mu yanzu da zamantakewar mu, sai na ga yaro ya ga mace yana so, idan ya je a shari'a ta addinin musulunci zuwa ɗaya zai ya ganta, yawan zuwan shi ya kawo wani abu ya shigo.
Magana aure ne.
Idan ya ganta yana so sai ya turo yayin shi. To amma yanzu wannan zamanin sai ga an daɗe ana ta ake cewa courtship, ana ta zuwa zance, ana ta zuwa zance, nan ne matsalar take afkuwa. So amma yanzu abin da zani ce a kawo nan, akwai bambancin nan guda huɗu: zamantakewa, al'ada, addini.
Oho, Da ba ɗan ƙasa ba, na gane,
Yawwa, da ba ɗan ƙasa bane ba. Yawwa, wannan shine dalilin da yasa za a sa manya. Mai anguwa da an ca mai anguwa ciki zai ca to ya sana da wakili, na saba sana an yi mai naɗin sarauta, amma wani babban sanar sarauta a fadar sarki, sarkin Kano. Bari a sanar da su sai su zo su zauna a yi magana nan, idan da gaske ne a yi, in ba da gaske bane ba kuma to sai mu ga wasu abin nan ba zai yi ba. To na biyun ma da aka samu mijin da zai aure ta ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, za a zubar da shi, da sai a kira su a zauna. Kaga da farko kafin ya fara neman ta an sanar da manya sun sani, shugaban su ya sani. Na biyu da za ta yi aure ba ta aure shi ba, sai a kira su a sanar da su ce auren nan ba zai yi ba. Idan abin da ba ta ya bata zama saboda Allah da ganin ta yana so ne, wallahi ne kuma ya bata dama dan ya aure ta ne, to sai in ya ci a biya shi sai a biya shi. Idan kuma ya bata ne saboda Allah, ya ga wannan wani abu ne daban.
To amma na tabbata ka bibiyi a tattaunawar da watakila Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, wanda ta kira shi mako guda kafin a kashe ta. Muna kyautar zaton dai ita ce, don ya ce Wata ta kira shi ta ce ɗan China ya fito.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To wala Allah ita ce.
Bayan na'am.
Yawa, to a ka saurari maganganun da yawa to me za a iya fitarwa a ciki?
Na saurara, ƙwarai kuwa.
Ai an ɗauko hanya anya ɗan China nan ba gajin haƙuri ko yayi ba.
Sosai ma kuwa, sosai. Wallahi ba wai dan kowane ne ba da wani shawara ita ce mafita. Alhamdulillah, kuma malamin addini ne riƙaƙƙe wanda kowa yana respecting din shi, ba a ƙwarya Kano ba kawai, a ƙwaryar Najeriya gaba ɗaya. Shawara da ya bata ita ce mafita. Ya ce a tuntuɓi jami'an tsaro saboda ba ɗan ƙasa ba ne ba. Shin ta aka yi shigo ma? Ya shigo, me ya sana'a shi? Me irin aiki yake a Najeriya ma?
A bisa ƙa'ida ya shigo,
Ya shigo da ka'ida? Shin wanda in ya gudu ne ma da ita an ɗaura ya gudu ita za a nemo shi an san inda yake? Shin ya shigo a tsari, ya biya kuɗin royalty na ƙasa ya shigo? Shin ya shigo yana da sana'a, cikin sana'a yake yi? Kafin ma aura mashi ita, da me zai ci da ita? Ya ce idan ta yi wannan ta sanar da masu unguwanni. Ya ce shi a gida shi zai jagora.
Eh, haka ne.
Ka ga magana na ta fito kenan.
Ya kuma yi batun shi sarkin 'yan China ma na Kano.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ya ce, ƙwarai kuwa, ya ce a sanar da su, an sanar da su abin da ai ana yi, ba wai ba ita bace ta farko. Ana yi.
To ai sai a ce gajin haƙuri ya yi, wataƙila a shari'ar da yake fuskanta a nan ba zai samu mafita ba, ko da saboda wannan kawai da ya jira, wataƙila da ana shirin ɗauka Matakin da ya kamata.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma ga bisa alamu kamar dai gaskiya ba ta da ra'ayin ta aure shi.
Alamu ya nuna haka.
Ya bala nuna, saboda ai na farko ta ƙi shi, ta guje shi.
Har ta aure wani ta fito.
Ta aure wani Ta fito kuma ya sake dawowa. Idan da akwai son da ta aminta an yi auren. To babu, tun da take gudun shi. Idan ya zo gida, game yadda mafiyar ta faɗa ka hira da ita, ta ce idan ya zo gida ya ta bugawa, ya ta bugawa. Idan dan uwanta nan shi zai ta ba shi haƙuri ya ce ya tafi. Sauran sai aka rashin sa'a sun fita. Haka dan uwan ya faɗa, na ji hira da na karanta a Daily Trust, ya ce ya fita kafin ya da ana ruwa. Ya zo ya ta buga, sai ita yare ta ce mahaifiyar ta tashi da Allah ta ce ya tafi, ya daina buga masa gida. Tana zuwa ta ce kawai sai ture ta ya shigo. To dama ya shigo da shiri, dan an ce da mai gadin shi da mai mashi shara a cikin gida sun ce ya ce kar zuwa aiki ne, kuma ya tashi a cikin wani yanayi wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. So kaddara ta riga fata.
To wasu na ganin cewa ya aka yi ma har wato ya san ɗakinta a cikin gidan, yayin da wasu kuma suke gani ai akwai masu ra'ayin cewa ai shi ya sai musu ma wannan gidan, da ban san ko ka ji wannan.
Ban ji wannan ba. Wannan din
To za a iya tuhumar ya aka yi ya san ɗakinta wanda in mai ɓarna To.
To wannan wani abu ne daban kuma. Bai kamata ba a irin gidajenmu na gargajiya na da, bai kamata ba gaskiya a ce namiji wanda ba ko da dan uwa ne nata wanda akwai aure tsakanin su ya shiga gidan, bai kamata ya shiga ɗakin ta, bai san cewa namiji ma ɗakin ta. Kamata idan ya zo ya shiga zaure ko kuma a cikin farfajiyar baranda cikin gida ya zauna, a sa kujeru ko kuma a shiga tare masu zauna da ranar su an zasi, bai san ma mu daga ina ta yi to ba, wani ɗaki ne ta ko ba haka bai, a'a, ya same ta already waje ma in ya shiga gidan.
A sa kujeru kamar yadda ka faɗa.
Tana zaune waje ko kuma tana tsaye ta shi taron zauna, ya zauna mu zauna a yi gaisuwa ya tashi ya tafi. Amma shi ya san ɗakin ta, directly ya shiga ɗakin ta tana ɓoye. Me ya kawo wannan? Me ma zai al'ada ba ta bari ma ya shiga cikin, balle addini bai bari, balle al'ada. Bai kamata ba, akwai kuskure.
To wannan kisa ya riga ya afku.
Ya faru,
Su kuma waɗannan ba ma 'yan China ɗin ba. Yawanci ana ɗora alhakin kamar su 'yan ƙasashen waje, musamman farar fata, sun ma rena 'yan Najeriya. Ka bibi irin wannan lamurra, watakila ba ɗaya ba.
Wallahi malam, Wato Alhaji Umar, abun akwai ɓacin rai da cin zuciya. Ƙasanmu ne, ni dai a ɗan gwargwadon yawona da na yi ƙasashe kaɗan da na je, ƙasanmu ne kawai aka rena mu. Kuma ya fara ba mu kwana raina kanmu ba, ya fara daga hukumomi. Wannan jami'an tsaron shiga da fita, wallahi suna barin daga nan ma suke ganin cewa ai dan Najeriya ma banza ne.
Daga nan ma suke
Common nan kullum jama'a za su ba da suna common nan makwabcin mu Niger ko Benin, sai ka biya kuɗin royalty kafin ka shiga. Idan baka sai ka diba, saboda akwai ECOWAS card da zaka shiga da shi. Idan ka sai ka tabbatar kana da shi. Ko da ka shiga Najeriya sai ga dan Najeriya, amma sai ka ba da katin nan zaka shiga, ka san cewa ai ka shiga, duk inda ka je ba za ka bace ba. To sun bar sun shigo, je ka sun biya kuɗin shigowa ma, amma in suka zo Kano sun rena mu. Shi me ma ya kawo ma dan China da kake zuwa ka je ka so kayan shi ya maka kaya irin da kake so kawo ka zo ka sayar a kasuwa ka, amma wai har ya biyo ka Kano ya zo ya buɗe shago cikin Kano, cikin kasuwar Kano yana sayar da kaya? Wannan cin mutunci haka cin mutunci.
Ka bi shi can ƙasarsa ka siyo shi ma
Ka siyo kaya kuma ya taho da kayan shi cikin sauƙi, ya zo na wurin ya buɗe shago, kayi ka sayo shi a naira 100 100, ka zo kana saya 150 50, shi kuma ya taho da shi ya zo yana saya 100 100, kayan wa za saya? Kayan shi za saya. To abin akwai bakin ciki da bacin rai. Sun raina mu, mu kuma kullum muna ganin bambancin fatan nan wani abu ne a wajen mu. Wannan fari ne shikenan ya zama wani abu. Ya yes, really sun fi mu income, sun fi mu kuɗin shiga, saboda inda hidda kuɗi ya canza za kuɗin shi sun fi namu. So suna da ɗan kuɗin fiye da mu. To amma me ya kawo wannan fifitawa? Kai da Allah baka musulunci ya fifita ka, Ya fifita ka, amma sai ga wanda bai da addini ma, tunda su me suke bauta ma? Su ba ma Christian ba ne ba, ba su da ma addini.
Yawancin su dai an ce
Ba yawancin su ba su da wani addini. Yawancin su daga rana sai abubuwan bauta suke bauta ma. So shine babban bakin cikin mu, mun raina kanmu, gwamnatin mu kuma ta raina, ta bar hukumomin da ya kamata su kula da shigo wasu da fitar su, su raina mu. Domin da a nan Abuja ai ya faru a Kwari inda ake fasa dutse, wani ya turo wani ko wani ya turo baka fata daga ƙarami ya mutu. Me aka yi? Kaji abin da aka yi. To yanzu wannan ma sa'a dai da aka yi abin ya faɗaɗa, akwai social media yanzu, komai ya yaɗu, insha Allah za a bugu. Kuma a bakin ciki, wai jami'in da zai aje shi wai yake fito yana gama al'umma Najeriya, yan uwan wannan yarinya Ummi, wai yake cewa wai ba za a bashi tuwo ba irin wanda ake ba yan prison, a'a, za a bashi abinci irin nasu na gida. To sai ka gama wannan abu raini ne da cin mutunci da wulakanci.
Kamar abin da ake cewa VIP treatment kenan.
Masu tsaron prison. Eh, wai za a bashi. Sai kaga ai mun sani in ka bashi abincin Najeriya ai ba zai ci ba, ba zai iya rayuwa ba. Ai mu so muke rayu a mai hukunci yanda yayi a gwamnati ya san cewa akwai doka, gobe wani ba zai yi ba. Sai ka gama cewa ba za a bashi abinci irin na wanda ake ba wanda ake Saboda Allah bai taso ba, wai za a bashi abinci irin nasu, VIP treatment za a bashi.
Wannan duk ba ta taso ba.
To wannan ai cin fuska ne kake mutanen yan uwan yarinya ta ba ɗaya al'ummar Kano, cin mutunci da yan Najeriya, cin mutunci ne kake masu. Ai mun sani tun doka ta ba da ba da zai a hana.
To yaya zaka kwatanta yadda kamar ɗan Najeriya ya je China ya aikata irin wannan? Akwai miyagun 'yan Najeriya da ke aikata laifuka, amma in laifin ya je yi wannan daban. Amma wai saboda nema a cikin soyayya har ya rasa abin da yake so ya kashe 'yar ƙasan, ya kake?
Suna yi, 'yan Kano suna auro na 'yan China.
Eh, wai kamar da wani ɗan Najeriya ne ya yi kisa.
Kisa ne, kisa ne, za su kashe shi, ba wani je ka dawo, hukuma za ta kama shi a mai hukunci ba tare ɓata lokaci ba. Amma da ke muna da kai barka sai ya ga shekara da shekaru kafin a yi shi. Ko muna da kai ƙarshen ta ma saboda mu'amalar da su ake ganin an naɗa sun daɗe abin ga a ce ba za a hukunta shi ba. Allah ba ma son haka, tunda yanzu gashi ana hukunta wai ba za a san haka ba.
Tunda ai yanzu labarin ya watsu kusan
Amma yanzu ka je ƙasar Sin ka ce za ka ɗauki wai don soyayya ka ɗauki wuƙa ka caka mota, kai ma ka samu da ka ɗauka makanka, ka samu da ka ɗauka, tunda ba shi ɗauka musulunci ce ba rai fore, amma ka samu da ka ɗauka makanka.
To amma za a iya cewa gadara wani abu yake yi ko dai bai damu a kashe shi ba ne yadda ka fahimta?
Eh, son zuciya ne da kuma ya irin ya sa son nata ya shiga cikin zuciyar shi, yake ganin ta ci amana shi, ga ta to kuma yanzu ma ya yi haƙura ta yi auren, yanzu ta dawo kuma yana son ya auren nata amma ta kiya. To bari kawai da abin da ma zai yi kowa ya rasa. Suna da irin wannan su saboda rashin addini.
To ai da wannan ne wasu ke cewa watakila wayar da Sheikh Daurawa yake magana ba ita bace, saboda ai ita a maganarsa da shi malamin ta nuna cewa ita tana so, iyayenta ba su so. Sai wannan ya nuna cewa kamar kisan nan ba zai faru ba har sai in ta ce ba ta san sa.
A'a, to ai ya san ba za ta aure shi ba. Abun biyu ne. Abun biyu ne. Na farko ya so ta, ta kiya ta yi aure. Na ɗaya kenan. Na biyu da ta hito ya koma ya so. To ina lokacin da ya fito din ta rabu da wancan, dan an ce mijin ma wancan da rabu yana zargin ko tana waya ne da shi wannan din. To amma an tambayi mahaifiyar ta kare ta ce ba shi ne dalili ba, kaddara ce dai ta raba rabuwa aure. So abin da ke so gane, kila bayan ya fito din ne bata aure shi ba, iyayenta sun yadda. Mahaifiyar ta ce iyayenta da farko su suka yadda, maza iyayenta na yan uwan babanta su suka yadda ta aure shi. So idan har ta hito tana son ta aure shi, sai ta sa Daura kila a ciki, tunda ya ce Ummi mun yi waya da ita.
Haka, mako guda kafin.
Eh, mun yi waya da ita, gashi gashi ga abin da ba ta shawarwari. To amma idan shi a dole ta gane cewa ni ina son zan aure ka, amma yana ba su yadda, amma bari mu sa malamai, kila rashin hakurin da ya shine ya sauri ya gaggaye wannan al'amari. Kila da ya haƙuran an sa malaman a ciki da masu angwanni da yanda ya faɗa da sarakunan nashi, aka zo sarkin Kano, sarkin Kano zai turo a za a nemi shi aure idan iyaye sun yadda, ba zai tilasta ba dole. Idan ya turo akwai yana da alfarma da za a yi kai, mun kun hana ɗayan ku aure, amma sarki ya ce a zo a ƙara tambaye ku, ya haƙuri a auren nan idan kun amince, ai babu dole, kuke da iko ne ta shari'a. To amma Allah ya
To ko ana akwai yiwuwar ko ta gaya masa sharuɗan nan ya ga kamar ba zai iya cika su ba, ya tsorata ko yake fargabar bai kamata a bankaɗo waɗannan ba ya
Eh, ka san su duk da cewa ba musulmi ba ne, sun ɗauki alƙawari wani abu babban muhimmi, babban al'amari, abu ne mai muhimmanci a wajen su alƙawari. In kai ma alƙawari ko da wasa ka ɗauka, to haka suke. Yasa lokacin da ka je kasuwa ka ce masu kaza za ka yi man, suka amince za su yi, to ka ba su kuɗin su yi maka, sun san cewa ko yaya za ka yi. To saboda haka wannan alƙawari ta ɗaukan mashi, yana ganin har wholeheartedly duka a cikin zuciyarta gaba ɗaya da ruhinta da komai ta ɗauka, ya ɗauka za ta aure shi, kuma ta zo ta nuna mashi ba haka ba. Na farko. Na biyu kuma ya dawo da gaske ba sona yake ba kenan, cuta ta kike yi, in ma ba kuɗi kin ɓata man lokaci. Wannan shine abin diba.
To Alhaji Aliyu, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake duba waɗansu ɓangarori a cikin wannan dai badakala da wannan dambarwa ta kisan ita Ummi ɗin da kuma wasu batutuwan. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin wato harkokin ilimi da kuma wato zamantakewa, Alhaji Aliyu Ibrahim, wanda muke tattaunawa akan yadda aka yi ma har wato wannan kisa ta 'yar Najeriya ta faru ga wani bako wato da ya tsallako daga ƙasar China ya zo ya haddasa wannan kisa. To a yanzu za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne da Alhaji Aliyu Ibrahim, wani masanin harkokin ilimi da zamantakewa a Najeriya, kuma wanda muke tattaunawa akan wannan dambarwa ta kisan ita wannan yarinya ɗaliba 'yar jihar Kano, wato Ummi, wanda shi wannan ɗan China ya yi mata, a halin yanzu yake fuskantar shari'a. To Alhaji Aliyu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
Barka ka dai, Alhaji Umar.
To mun dan dudduba abubuwa da dama a cikin wannan matsala. Yanzu a matsayinka na masanin harkokin zamantakewa, me ya kamata iyaye su riƙa yi idan manemi ya fito don kaucewa faruwan ire-iren waɗannan, a matsayin wato bulaliya ce ga duka iyaye gaba ɗaya?
To abin dibawa a nan, zan ce iyaye ya kamata su kula, shin wane ne ya fara ganin yarinyar su ma yana so, waye suka aminta da shi ya zo ya ga yarinyar su, ya zo na hira da ita? Wannan na farko kenan. Na biyu, shin mace sana'a yake, me tarbiyyar shi, me asalin shi, me ne ahalin su, shin me yake ciki, zuwa abokanan shi? Wannan da shine abin diba, tarbiyya. Shi idan yaron ta fita makaranta ta nufa, waye kawayenta a makaranta? Idan ta dawo islamiyya suke tafiya da su suke zuwa? Shin da wance da wance suke ziyartar gida da ba islamiyya kamar Alhamis da Juma'a ko kuma weekend ba makarantar boko, shin ɗan gidan waye? Shin in sun zo a ɗakin nan me suke yi? Shin waye su me suke tattauna da wannan ƙawayen?
To duk sai iyaye sai sun bincika wannan.
So amma yau sai ka ga mutum an sai mashi waya wadda ba abin da ba ta iya yi, ya kwanta a cikin ɗaki da waya. Yarinya tana sakandare, kai mata tadin duniya ƙarfe 7 ta kasa tashi sai wanka, sai ka shirya kana jin da kai ta makaranta, ka buce ka aje ta, ta taka makara, ita makara, baka san abin take ba a waya. Waya kuma ta tafi ta kashe wasu ta ta makaranta ma. Abubuwa ga sunan ba daɗi. So abin da ya kamata iyaye su kula da tarbiyya. Wallahi al'azimu, duk wanda yake da ɗaya ko kanwa zai san cewa duk inda ɗaya ka ta fita, ina zaki, me zaka ke tambaye ta? Saboda kishi, kana son ta, kana kiyaye tarbiyyar ta, daga ina kike? Idan ka saba ta dawo za ta shiga gida, daga ina kike?
To amma yaran suna ɗaukan haka a matsayin takurawa.
Amma ai mu mun sani da muka girma cewa ba takurawa ba ne ba. Kannan matan ma sun sani cewa ba takurawa din so ne. Amma su kuma ƴaƴan su sa tsoron Allah a zuciyarsu, ƴaƴan mata su diba Allah, su tausaya ma ƴaƴansu. Mutum tun kina yar ficiciya bai yadda wani ya fita da wake, amma zaki ga namiji ya fita ya ruga ya je ya yi wasa ya ƙwallo, amma mace bayan da za ta yi sai dai da wata mace a cikin gida. Idan ko sun fito wani gida za su je, ba za su yi wasa waje ba. Ina za ki, ina kika fito? A kula, kada a yi kaza. Idan kin ga wani yana neman ki wasan da ba kya so, ki zo ki faɗa a gida. Ki ji tsoron Allah, ki tuna wannan kulawar da iyaye suke maki, suke tausaya maki, suke tausaya ma rayuwarki domin su kiyaye mutuncin ki. Ki tuna duk abin da zaki, ki tsoron Allah, ki tuna wannan abin da iyayenki suke so. Duk abin da ki tambaya kafin ai namiji sai an maki.
To amma sau da yawa ana ganin akwai iyaye sukan ga mace ta zo, kamar ɗazu ka yi maganar waya, ta zo da waya mai tsada, ba a damu ma a tambaye ta daga ina, waya ba ta, sai kenan, ko wata ma har da kuɗaɗe ma ta kawo iyayen da sauransu.
Wannan sakaci ne gaskiya, ba ƙarami ba. Kamar yadda muka magana ɗazu, yarinya ma ta dawo gida da kuɗi ma, ko kuma a kaga ta shigo ita ba za ta ci abin da aka dafa a gida, ta so wata shawarma ko baga. Ina ta samu kuɗi? Kai ka bata?
Wa ya so mata? Ko bata zo da kuɗi, wa ya so mata, wa ya so maki, ai ka tuhuma wa ya so maki, wane, eh, to ki ce na son ganin shi. Kwarai kuwa. Yanzu kai ya ake ka ɗauki ɗaya ta kusa abinci, mun saba cin tuwo da shi miyan kuka a gida, ya ake Za ka ɓata ma ita, eh, a Alhaji, baba ina son ta, aka son ta, to da Allah ka ce ka su zo.
Za ka ɓata min ita.
Idan bai zo ba sai ka gama ta cewa to kin gani, wanda yake zuwa zai je bata ki, gobe ba mu iya cin wannan abun a gida, idan kika biya mashi zai cutar da ki, zai iya haɗu baki da wanda suke abincin ba saba ki wani abu ki ci, kuna cikin wanda kawai gida je illata ki. So duk wannan abin da ya kamata mu diba iyaye, in yarinya ta zo da waya ko abu ko takalmi, ku tabbatar waye ne, kan nan ku kira ma din ku tabbatar shi shine, saboda za ta iya cewa wani ne wanda kun yarda da shi, kun tattauna da iyayen shi, ƙwarai kuwa, ashe ba shi ba ne ba.
To wato in ta ce wane ma sai an tambaye shi, kai ka bata, kai ka bata.
kuwa, a kai ka ba da, Eh, to daga yau zaka bata abu ka ɗauka mani. Kwarai kuwa, na san ni gaba ina kawowa, idan abin sawa ne ka sa ta amfani da shi ka gan shi, idan kuma kuɗi ne sai in adana, ko kuma cin ma mata adana.
A to amma zai yi wahala manemi ko ya kai wa mahaifi kuɗi ya ce ai a bawa
Ko ban ce ka kawo mani ba, in ka kawo gida.
Oho, to Wato duk abin da zaka bata dai a sani.
ka kawo gida gashi a ba A sani cewa ka ba da. Saboda kaga kai muka sani, idan kaga wani ya shigo da wani abu ta ce wane, to kaga za ka bata mana shiri. To duk abin da zaka ba da mu san ka sani, saboda ga muka shigo da ta shigo da wani abu muka tambaya ba kai ba ne, kaga mun san inda za mu mutunka.
To sau da yawa ma ana ganin cewa ai tun ran gini ma tun ran zane, sau da yawa in ka san ka ba yarka tarbiyyar da ya kamata ma, duk abin da ta gaya maka kana akwai abubuwan da kake iya tantance.
Tun kuwa. To Allah alamu, akwai kalilan yanzu wanda wallahi duk abin da zaka ba mace ba ta ansa ba, komai zaka bata. Wallahi akwai da yawa, amma ba su da yawa. Idan an sa su akwai da yawa, ba wai duka aka tara aka zama ɗaya ba. Akwai yarinyar da zai komi ka bata da irin sun da kake wata, ko da an shigo gidanku, gidansu an yi tambaya, da wanda zaka bata ba wallahi ba ta ansa ba. Especially kuɗi. A'a, babu, sai dai ko wani abu na kyauta ko gift, ka yi tafiya ka dawo ka dan bata wani turare ko don takalmi, don na dole gida a gani tun za ta sa. Amma kuɗi, kaga kuɗi da kake gani za ta yi ɓoye ba san bata ba.
Gaskiya ne.
To kuma wanda zai ba da kuɗi ba abin da ba zai nema wajen mace ba.
Ko ta kai ajiyan kuɗin ko suna bankin ta ma, in ta fita tana tsakura kaɗan kaɗan tana wasu hidimomi.
Suna banki ma Sai a ci gaba kuma da dage da addu'a, shine farko. Bayan an kula a sage da addu'a, da abin da ake addu'a insha Allah ba za a samu tawaya ba a cikin shi.
To me kake ganin makoman shari'a ne, dan ko da yake ba masanin shari'a kake ba, kuma ka ɗan yi hasashen kamar ba abin da zai faru?
To ba wai ba abin da zai faru ba ne ba. Muna sa ran tun da wannan abu ya ɗauki wani salo na kowa zai san abin da ya faru.
Eh, haka.
Kuma masu sa ido sun sa ido. Kuma ya yi confessing ga yadda na ji, do ba mu sani ban ya samu da zai canza, amma inda ya ɗauki FIR, First Information Report nashi, so zai iya yiwu tun da ya confessing ya yi, ba wanda sai ya faɗa.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin
So hukuma ta rage ta ɗauki abin za ta ɗauka.
Sau da yawa mai laifi yakan amsa a hannun 'yan sanda, amma watakila da an je gaban alƙali ya ɗau lauya, lauyan ne ma zai ce masa ka ce ba kai ba.
Je gaban alƙali. Kwarai kuwa, abin bakin ciki, abin haushi, lauyan kuma wai shi yana kirarin yana kare haƙƙin al'umma, an yi abu ake kare haƙƙin wanda aka cuta aka zalunta, sai ka zo ka tauye mashi haƙƙi ka ce mutum ya karya. To Allahu alam, Allah dai na kallon mu.
To Alhaji Aliyu, bari mu yi amfani da wannan dama a gurguje mu duba batun nan da ya taba faruwa har ila yau dai a jihar Kano na kashe kisan wata ɗaliba 'yar shekara 5, wato Hanifa, Wanda mai makarantanta, wanda yake ko ba za a ce malaminta ba, amma dai shine mai makarantar yawa wanda take aka bashi amanar karantar da su.
Hanifa, ƙwarai. Makarantar jagora,
Ya ka kalli hukuncin? Watakila za a iya kwatanta shi da wannan, kasancewar duk duniya ta san labarin mataimakin shugaban kasa da kansa ya je, manyan mutane, ministoci da sauransu.
Ya je Kano ta'aziyya. Kwarai kuwa.
Yadda aka yi wancan shari'a har ta samu adalci, yanzu haka an yanke masa hukuncin kisa.
Alhamdulillah.
Yana da za a iya alakanta.
Kwarai kuwa, don issue ne na tarbiyya. Abu kaddara da ya ta riga ta bata dukansu, Allah jikansu, Allah gafarta musu, Allah bai su haƙuri. But amma kamar issue na Hanifa akwai sakaci na iyaye. To da yawa, ba zan ce Abuja, Abuja ga iyaye sun ba da mota a jiya da su a kawo su da birane cikin birane, amma irin set of wuraren zaman mu na arewa, za ka ga cewa bokon ma da kansu ke tafiya, ko da private ne. Idan sun da islamiyya da kansu ke tafiya, ba abin da ya dame su. To amma sai ka tsaya, akwai wani ɗan trend kuma da yake faruwa, za ga makarantar boko kai su ake a ɗauko su, amma islamiyya sai a gangara da su a ce su tafi. To wannan tafiyar da suke yi, wannan yana kula da shin ya suke tafiya suke da kafa suke suke dawowa. Saboda haka sai ya zo ya ɗauke yaro baka sani ba, wanda kuma idan har ka darata makarantar da suke zuwa ta koyan addini yadda ka darata boko, kamata yi idan nan da sassa ake kai su Akwai mota. To na in kusa ne, mai aiki ko uwarsu ko kanansu ko yayansu, in zai tafi ya kama su a tafi da su. Idan babu, ƙananan yara ne gare ka, baka da wanda mahaifiyarsu mai take a gida, da su ta kai su. Saboda kai kuma idan ma mahaifi ba ta zo ba, kai sa wani da ka ɗauki direba ko mota ka dawo ka ɗauke su ka kai su, ai addini za su koya. Idan su koya addini, za su yi maka addu'a da babu kai. So akwai sakaci, magana ta Allah, akan wannan al'amari. Amma alhamdulillah, dan na ji haushi lokacin da ake kitsan wata mace wai mai ta hito tana kare wannan bawan Allah, mace wanda za ta yi duka ta yi wannan yare, wai ta fito tana da kare wai cewa a'a bai yi ba ya wannan irin bakin ciki, an bakin ciki ne.
Gaskiya. Amma ai har matarsa ta ba da shaida.
Ta ba da shi ƙwarai kuwa. To ai ciwon an samu ibn kuma ya confessing yayi cewa yayi shine al'amarin da ya faru har aka samu nasara akan shari'ar da aka yi idan aka ci an yanke mashi hukuncin kisa. Kuma muna fatan ko da ya daga ko ba daga bari Allah da wani abu zai zartar. Allah ne muke fatan
A matsayinka na ɗaya daga cikin masu irin waɗannan makarantu na kuɗi a nan Abuja, a lokacin da wannan abu ya faru, gwamnatin Kano ta ma yi barazanar ƙwace lasisin masu makaranta ɗin baki ɗaya, daga bisani kuma ta fara tantancewa tana mayarwa waɗansu wannan izini. Ya ka kalli irin wannan yanayi na ku masu makaranta? Me ya kamata ma tukun ita hukumar makaranta ya zama ta?
Masha Allah, wato akwai sakacin iyaye da na masu makaranta. Masu makaranta, abin da ya kamata su diba, don abin da ya faru ba su yi ta ba. Ko da yaro ya tashi makaranta ne ya tafi gida, muddin baka tsare kanka ba kai mai makaranta. Abin da nake nufi tsare kanka, idan yaro ya zo, idan iyayen yara ba su ji, sun sako shi ya to garan garan ya zo ya shiga makaranta, to yana zuwa ka tabbatar cewa ya shiga, a rubuta sunan shi ya shiga makaranta, ko kuma wanda ya kawo shi ya rubuta ya shiga. To ka tabbatar cewa yana hannunka, duk abin da ya faru a makaranta kai ne. Kwarai kuwa. Idan ya tashi, wanda ya kawo shi nan ko kuma wanda aka yarda zai ɗauke shi ya rubuta ya ɗauka. To yanzu alhamdulillah, kamar ana Abuja akwai tsari da suka yi na idan yaro ya zo makaranta, akwai inda yake dangwala hannun shi. Yana dangwala za ga cewa ya shiga makaranta. Kai ba wani yaro kana ofis, ka riga ka shiga ofis, za ka gani dan yana sa thumbprint nashi, wani ya shiga makaranta ƙarfe 7:25, ƙarfe 8.
Zai kai maka can.
Eh, a wayan ka za ka gani cewa yau wani, alhamdulillah, ka samu natsuwa. Yana fitowa sai danna ya fita.
Yanzu ya fita hannunku kenan.
Ya fita hannunka. Eh, kai ka tabbatar cewa yanzu yaron ka ya bar hukumar makaranta ya koma hukumar.
To ai tashin hankalin kuma karuwa.
A ya koma hukumar direban ka yanzu.
Oho, to.
Yana kan hannun direban ka. Saboda ya isa gida kana da sauran aiki ba. Sai ka tabbatar da cewa shin ka kira matarka ko mai gadi, ko ma matarka tana wajen aiki ne, ka kira housemate ɗinka, shin wani an shigo da shi, direba ya shigo da su. To nan ma
To amma sau da yawa direba shi haƙƙinsa ya sauke yaro ƙofar gida ya wuce ko
shi ne da hanyar. To ai shi ne ce maka sai ka kira da sauran aiki ka na goma kan hanyar ma wajen ɗauko shi, ya kamata ka haɗa shi direban da wani idan kana da manyan yara 'yan mata ko mazan ma. Saboda abubuwan da ke ta faruwa na cin mutunci da cin zarafi na yara maza da mata, mazan ma ba su tsira ba. So ya kamata ka tabbatar cewa ka kiyaye. Allah baka kiwon nan, wallahi sai ya tambaye ka. So yanzu akwai makarantu da yawa wanda ba su da ƙarfin yin wannan din, suna da littafi da ake ajewa don uban yaro ko uwa ko yaya da ya kawo yaro makaranta zai rubuta cewa yaro ya shigo makaranta idan an tashi. So da ya faru ko da kan hanya ne aka zo aka ce ai makaranta ya bata, sai ka ce ni wanda ya kawo shi ya zo sa hannu ya ɗauke shi ya fita, ka sha.
To bai kamata a ce hukumar makaranta ta ba da yaro ba har sai wani ya zo ɗaukansa?
Haka ya akwai tsari ma mu da muka yi yanzu a makarantar mu, idan har ka bar yaro lokacin tashi ya kai ƙarfe 4 baka zo ka ɗauke shi ba, misali ƙarfe 2 ake tashi, sai kai 2:30 ko 3, kana zuwa dama ka ɗauke shi, sai ka cika form, ƙarshen wata sai ka kawo kuɗin reno da aka yi maka. So gobe ba za ka yadda ba kai yi ka bar shi ya wuce wani lokacin, saboda a makarantar ma zai iya yiwuwa ka ɗauki mai gadi, ka ɗauki wanda za su kula su, baka san iyaka kamfani ne ka je suka baka mai gadi, baka san wani tarbiyya gare shi ba. Kai ka tafi kana tunanin yaro na makaranta, kowa ya tashi, saura yara biyar a cikin makaranta, zai iya mai ake cewa cin zarafin su. Baka sani ba. Kai a makaranta baka sani, ai baka sani ba. Idan yaro ba ka jawo shi cikin ka ba, zai ga maka abin da ke faruwa a makarantar nan ba. So duk wannan abin kula ne. Barin shi din ma ya daɗe dan ka san kana da kuɗin zaka biya shi ma hadari ne. Saboda malamai suna son su tashi su ma su tafi wajen iyalinsu. Ka bar shi daga shi sai mai gadi, ko ka bar shi daga shi sai nani, ko ka bar shi daga shi sai wanda ke duty, mutum biyu, ba makaranta ce take ba, ajujuwa da yawa. So wannan duk
To amma waɗannan wasu abubuwa ne da za a ce na kulle yaumin kullum, babu gajiya da za a ce akwai wani irin yanayi da sannan ga talauci.
Wallahi.
Ba kowa ke da damar ma ya kai ɗan nasa ba a private school ɗin, ko ya kai a motarsa, ko wani ma da zai kai ɗin ba shi da shi.
Private
To irin waɗannan su ya za a yi?
To in dai har za ka iya kai yaro makaranta, ko ta gwamnati ce wadda dai kaga ba biya ake bare ko, to in dai har za a kai za ka fita sana'a, ko ka tai kasuwa, ko ka tai shago, ko ka tai kwadago, in dai har zai je makarantar nan, to kana da haƙƙin za ka kama hannun shi ka tafi da shi.
Idan kuma kana da yaƙinin irin tarbiyyar da kai ma yaro, kana da tabbaci cewa zai je makaranta ko zai dawo gida, alhamdulillah, sai a ci gaba da addu'a. Yes, amma makarantun kuɗi, inda kana da inda zaka je ka saya yaran ka kuɗi, to wallahi inda zaka tai sana'a kai kama nan shi, ka je ka aje shi bakin makaranta, ka sa hannu. Idan ka tashi dama kayan tsari da makaranta, maman shi za ta zo ta ɗauke shi, shikenan, ba ka da tabbas. Kai ka san ka gama aikin ka yana hannun makaranta. In yaran ka aka ce ya fita ya bata, idan dai mama ta zo ta hannu, ka san cewa to hukumar makaranta ta ba da maka yaro. Wannan shine tsari na gaskiya.
To, amma to ya ake irin wannan mataki da ko a Plateau, a Jos kwanakin baya an samu irin wata matsala haka, gwamnati ta ƙwace lasisin makarantu sama da 5,000 a faɗin jihar. Yaya kuke gani irin wannan mataki da gwamnati da wani abu ya faru a makaranta ɗaya sai a
Kwanan nan ma a Abuja, gwamnati, hukumar kula da makarantu DQA, Department of Quality Assurance, da ERC suna nan za su fara zaga makarantu su kulle waɗanda ba su da lasisi na buɗe makaranta. Akwai su da makarantun za ga saboda sauƙi yayin yaro ba su iya kai su makarantar gwamnati ba saboda ba ilimin ba. Akwai yaro a cikin aji yaro 50, ba abin da yaro zai koya. So suna nan za su bi duk wanda bai da lasisin, za a ƙwace a rufe makarantar shi. Idan kuma kana baka kana guna haka, sai ka je ka tabbatar ka yi wannan, because mene? Idan kana da wannan lasisin shine zaka samu tsari na koyarwa da gwamnati tsara ma yara.
Ka gamsu da wannan
Ka gamsu da wannan, na gamsu. Wannan yana da kyau, saboda idan ba a tantance ba sun yi rijista, wasu ma ba su da rijista ma a hukumar yin rijista na kamfaninnika ko yin sana'a, business name da sauransu. Wasu ba da kawai buɗe makaranta suke yi. Kuma ya kamata gwamnati ta taimaka mata, tallafa ma mutane masu makarantu, domin duk yadda makarantar gwamnati take, wallahi private school da private school ba su isa al'umma ba. Kullum haihuwa ake, ba wai arewa ba, kullum karuwa
Wato kiraye-kirayen da wasu suke na cewa a rufe makarantun ba zai
a dai sanitize, a tantance su, a tabbatar da suna abin da ya kamata, amma a ƙarfafa su. Kullum makarantu ƙara fa ake, private school ha ba su isa, drop out kullum ga yara na ba su zuwa makaranta suna talla. Su kamata ya ƙara tallafa musu, amma a daga tantance su, a tabbatar da cewa ilimin da suke ba da mai kyau ne. Amma muddin za a ce yau a'a, ba a tantance makaranta ba, kawai wannan makarantar na buɗe ta, ku kawo yara na, ban je ni tabbatar da cewa hukumar da ke kula da makaranta ba ta tantance wannan makarantar, ta yarda da ita, ko kotun ka je da ita zan iya cin nasara in sun laihi, to akwai damuwa. Wannan shine tsari na gaskiya.
To ya kuke bi wajen tantance su kansu malaman da koyaushe su ke tare da ɗaliban?
To malamai Mostly idan malami ya zo, idan ka yi sa'a daga wata makaranta ya zo, za ka kira makaranta da ya bari. Wani ya bar makaranta, me yasa ya bari? A'a, mun kama shi da wani yaro zai bata shi. Ya ce to ba damuwa, ina zuwa. Sai ka kira police, ba ka ce tafi ba.
Oh.
Eh. Sai ka kira police, ga masa to gashi wa ya kara ga abin da ya can wurin, gashi kuma ya kuce, ba a kai shi kara ba, yanzu ya dawo nan. sai a kama shi.
Yana sunan
Idan kuma sabo ne, sai ka tantance shi, ya kama ka guarantor cewa eh, idan na gudu ko na yi kaza ko na lalata yaro za a kamo ni, idan na kuɗi kuɗin makaranta ko na saci yaro na tafi, ga wanda zai kamo ni. Ya yi guarantor, ya ba da komi nashi, evidence nashi, information nashi, dama da baka gan shi ba wancan za ka kama.
To wancan
Kannan ka tantance shi, inda yana da experience ka sa shi shiga aji ya tabbatar eh, abin da kake so ya koya ya koya. Ba wai kawai ka duka calculation ya koya can wani shikenan ka ba shi aji a ya shiga aji.
Ko ka ga Certificate ɗinsa.
Kwarai ko ya shiga aji ya tabbatar ya koya maka.
Amma kuna amfani da abin da ake cewa skill ɗin maimakon certificate, in mutum ya iya karantarwa?
Ya ce kowa da tsarin shi. Ni dai a tsarin makaranta na, abin da nake, idan ka kama CV ɗinka na diba, me yasa ka baje makaranta kaza, me yasa ka baje makaranta? Muna da ƙungiya ta masu makarantun private school, NAPS, Nigeria Association Private School Association. So idan ka zo dama daga makaranta kaza kake, zan kira. Idan kuma za ka bar makaranta na, ka yi laifin da dole sai na fallasa, kada in zalunci al'umma, to zan gaya ma hukuma cewa ga wani ya bar makaranta na, kada ya je wata makaranta ya shiga kuma ya sake cutar yara. Sai in faɗa musu, sai ga an sa hoto da wani abu, ko ba haka ba?
Wanda ake cewa disclaimer kenan.
Eh, disclaimer. Ka gani, ba wanda zai je ɗauke shi ya gurɓata mashi al'umma, ya gurɓata shi yara. Wannan kenan. Da ka zo ka ce min kana certificate na NCE, in ce shiga aji. Akwai consultant da yake zuwa duk a wata sau biyu yake zuwa.
Ya tantance.
Ya tantance, ya shiga aji, ya tabbatar abin da aka hukuma ta ba da a koyar ana koyar da shi, malamin ya iya koyarwa, yaran suna ganewa. Sai ka shiga aji ya diba ka, ya tabbatar ya scaling naka, time management, class management, resources, academic wa duka ya diba. Idan ka cancanta a ɗauke kai maka, amma wai idan kana da experience ka zo, a ba haka mu tsarin mu yake ba. Wannan shine.
To in muka koma ta ɓangaren iyayen kansu, a dunkule wace shawara za ka bayar, saboda musamman da muka yi maganar talauci ɗin a baya?
Na'am. Wallahi Manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana mu nemi tsari da talauci lokacin da muka yi sallah, kowane lokaci. Talauci ba ƙaramin Allah ba ne ba wanda bai sawa. Idan baka da kuɗin da za ka yaro makarantar kuɗi, to.
To akwai ta gwamnati. Idan ba ta gwamnati ma, makarantar ba zai yi ba sai talla. Saboda idan ba za ka iya providing gidanka da abin da za a ci da dole ka bar mata ta ɗora ma yaran talla. Amma muddin za ka fita ka je kwadago ka samu kawo a ci, to kana da haƙƙin yaran nan ba sai sun talla ba, kuma suna da haƙƙi akan ka, Allah sai ya tambaye ka. Sai kuma hukuma su yi ƙoƙari su ga sun wadatar da al'umma abin da that is environment da za a samu abin da za a ci. Me environment? A samu sauƙin yin noma, a samu taki mai sauƙi, a samu sana'o'i, a samu wutar lantarki nan, saboda a samu ayyuka da za a yi. Kannan hukuma ta yi ƙoƙari yanzu, ba university ba, university suna da tsari yanzu, dole in ka shiga level 1 sai ka ɗauki entrepreneurship, sai ka ɗauki sana'a, ko tela ko kafinta ko kujera.
Dole ne.
Dole ne. To ya kamata yanzu makarantu ma private su ma su sa wannan abu. Alhamdulillah, ni ina da wannan tsarin, ina da entrepreneurship, ko koyon kwamfuta ko koyon tela. To ni abin da ɗauka dai kwamfuta ko koyon tela ko koyon walda ko wani abu.
Ko kafinta.
A ce Ko kafinta, yawwa, ko upholstery ɗin, yin kujeru ɗin nan, yawwa. Wannan tsarin yana da kyau, domin akwai wasu yaran da Allah bai azurta su da cewa a wajen karatu za su ci abinci ba, kila sun yi ƙwarewa ta wajen aikin hannu. Ina da yaro da ya graduate a makaranta na, baban shi plumber ne. Lokacin da ya tashi ta wajen plumbing, kwanakin ba da zan na sa ruwa a gidan makaranta, shi zo ya ma aiki da yara. Kwarai kuwa, baban ya ce an cire kuɗin makaranta na a ciki. Kaga akwai nasara.
Sosai an samu nasara.
Alhamdulillah. To kuma yaron yanzu ma ya yi magana da shi, ce zai dinga zuwa ma yana koya in an samu aiki, in akwai club din da je club muke cewa masu son koyan plumbing, shi zai dinga ɗaukar sai na zuwa na koya musu.
To kaga in kujeru ne ma, kafinta shi ma zai yi kujerun makaranta, sai a cire kawai cikin.
zai Kwarai kuwa. To wannan kenan, yes.
To a ƙarshe, ƙalubale ɗaya biyu haka da za a iya cewa kafa makaranta ɗin yake fuskanta cikin mintuna 2.
To gaskiya kawai makaranta abu ne mai wahala. Dalili kuwa, idan ka fara makaranta za ka fara baka da kokobo. Da abin da ke gare ka za ka kai ƙoƙari ka gina aji ko ka kama haya. Ina ba da shawara da idan mutum ya tashi makaranta, kai ƙoƙari kama haya, ƙoƙari samu nashi. Idan ya fara, za ka gina kujeru, ka je hukuma ka su baka tsari na yadda za ka fara, ka biya kuɗi, ka zo ka yi waye inspection da sauransu, za a tantance, a yi waye malaman ka ma ka kai takardun su a tantance su, akai akai suna zuwa suna tantance malamai. To ho magana biyan albashi. So tsari na gina makaranta tsari ne na long term investment. Za ka yi kamar ba lokaci ɗaya ba.
Ba lokaci ɗaya kawai.
Dan ba na manta, sai na shekara kusan 5 albashi na bana cin komai, sai dai na yi ciko in biya albashi. Alhamdulillah, yanzu ba albashi ba, alhamdulillah, abu ya yi kyau.
Makaranta tana iya ɗaukan nauyin komai,
ta ɗauki nauyin kanta ma, har tana ɗaukan ma walwalan mu ma. Ba ma wai ci da sha ba, a'a, walwala ma, hutawa da jin daɗi.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Wannan ba dabara ba ne, Allah subhanahu wataala ne. Muna ƙara godiya, alhamdulillah.
Masha Allah.
Waɗannan bayan Allah suka mutu kuma Allah ya ji kansu.
To amin.
Allah ya rahamta su, Allah ba iyayensu haƙuri.
Amin, amin. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba muka tattauna a cikin wannan maudu'i.
Masha Allah.
Sai kuma wani lokaci idan mu zake gayyato ka.
To na gode ƙwarai.
To jama'a masu kallon mu, da fatan an bibiye mu daga farkon shirin har zuwa ƙarshe.
gode ƙwarai.
A yanzu da lokaci ya taka mana birki, ba da mun gama ba, sai dai watakila nan gaba za mu sake gayyato shi domin mu duba waɗansu ɓangarorin da suka shafi ilimi da kuma wato harkokin zamantakewa ɗin, kamar yadda muka tattauna akan wannan maudu'i na musamman dai akan mutuwar ita wannan yarinya ko kisan wannan yarinya 'yar Kano da ma ita Hanifa wanda muka sako batunta a ƙarshe. To a madadin bakon namu da kuma wato sauran ma'aikata da suka taimaka suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, musamman Suleiman Hassan wanda yake shine shugaban masu tawagar kamarori na wannan zaure, da kuma Maryam wacce take rufa masa baya. Akwai kuma wato Mr. Gerard wanda shine ya sada mu da ku har shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Sunana Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin, da haka kuma nake cewa ku tare mu a mako na gaba ranar Talata domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri na tattaunawa. Ma'asalam.